Aka ce mutum in zai mutu yana cikin halin wahala, ga giya da zai sha ya ɗan jiƙa mai makogoro ya farfado, aka ce ana iya bashi kamar yadda fuqaha suka faɗi, amma daidai yadda ran shi zai dawo. Ana jiƙa mai makogoro shi kenan, saboda tana nan a haram ɗinta, amma a nan wurin a babin tsirar da rai aka sata. To wani daga jin wannan fatawa sai ya cika firij ɗin shi da giya, duk sanda ya ji kishi sai ya sha. Irin wannan kaga shi ɗan giya ne, sai mu'amala da shi a matsayin ɗan giya. Ina 'yan lalura shi bai shiga ciki, da ba haka ake mu'amala da lalura ba, ana mu'amala da lalura akan ba a so. Kyakkyawan misalin da nake faɗi mu fahimci lalura da ɗaga hankali ba daɗi. Abin ala sauƙi a ce ɓarayi sun faɗo gidan mutum, sun kama shi suka haɗa shi da uwarshi sai ya zina da ita ko su kashe shi. Suna haramun ne ko da waye, to kuma aka ce da uwa. To irin wannan shine zaka kawo lalura ka fahimce ta da kyau. Abu ne da ba a so, zuciya na ƙi, to amma wani dole a kanka ya ce sai fa kayi ko kuma ranka. Kamar wannan da aka ce ya imani ko a kashe shi, ya kafirta daga imani ko a kashe shi, ya kuma kafirtan ya tafi gaya ma annabi sallallahu bayan kashe mai uwa da uba a gaba. Annabi sallallahu ya jira aya ta sauka, man kafara billahi illa menene ba da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Kaga nan sai aka ce wanda ya kafirta fa ya tabbata kafiri, sai fa wanda aka tilasta shi akan dole, amma zuciyar shi na natsa da imani, dan yana faɗi kuma kuka da damuwa. Sai Yahya bin Ma'in da aka kama su akan sai sun yarda Alƙur'ani maganar Allah ce ko halitta, in ba su ce halittar Allah ba za a game da su, ga 'yan sanda tsaye za a kai su kurkuku, kuma sun san magana ce ta Allah. Suka daure suka ce halittar Allah ne ba magana ba, aka rubuta aka yi komai. Amma da suka tafi sai kuka da nadama, ya ce kada Allah ya ce kuma Allah ya kama su kuma ya azabtar, ko Allah bai karɓi tubansu ba da suka yi, dole ta sa su. Wannan haka ake mu'amala da lalura. To ya malamai yau ba su mu'amala da wannan siyasan a yadda take ban a matsayin laluran, sai suka shiga dumu-dumu. Kaga an kama malami da ballot papers na magudi ma, shi da ma ya tashi shigan ma a bakar yanayi ya je ya shige, ba ma wai na gaskiyan ba ma. Kaga wannan hadari ne, al'umma na ciki. Don yanzu ya ga ce to ruwan ma da zaka je ka wanke riganka yanzu ya je da ti. Ruwan ma da zaka wanke riganka yanzu da dauda da maiko da bakin kala duk a ciki. To kenan abin da ake cewa duk ka zauna da riga dukun-dukun har abada sai ka samu wani ruwa na daban kafin ka iya wankiya. Makanikin mota gaba ɗaya ya shiga cikin ruwan ya kwanta ya jika jikin shi, duk ruwan ya zamo yanzu na bakin mai. Kai ga rigar kafara ta yi datti, da wannan ruwan kuma kowa yake wanki. Wato su ne malamai, su ya kamata su wanke zukatan mutane daga dauɗa, su sa su a hanyar Allah da sunnar Annabi sassan tsantsa, babu maili ga wasu dokokin Turawa, wasu demokaradiyya ko waɗansu tunani na wasu abin da manzon Allah ya bar musu kaɗai suka sani. Maimakon su wanke zukatan nan sai suka je suka yi dauɗa baƙaƙe wuluk. Me za su ƙara ma zuciya? Dauɗa. Dauɗa za su ƙara ma zuciya. To shi yasa akwai ban tsoro, akwai ɗaga hankali. Malamin sunna baya shiga irin wannan ƙazantar, yana nan gefe yana ma Allah bauta. Shi abin da ya sani sunnonin Annabi sallama. An gaya mana dukkan wanda Allah ya ba shugabanci musulmi mai haƙuri, mai haƙuri tare da shi. Wannan haka yake, mai haƙuri. Saboda ba da za ya ce wai wanda kake so ya mulki dole sai shi, ba zai yiwu ba, ba haka duniya take ba. Aka nemo mutum shida, dukkansu 'yan aljanna ne, in ji Annabi sallama, as-sadiqul masduq. Sayyidina Umar zai rasu, Ya ce cikinku a sa ɗaya ya zama khalifa. Kuma bisa ga dukkan alamu kowa yana so. Aka ce tun dare har gari ya waye haka ake ta tattaunawa. Daga ƙarshe wani ya ba da shawara, to wanda ya janye a ba shi dama shi ya zaɓi wani. Haka aka yi. Daga ƙarshe dai aka fitar da Usman bin Affan. Su Sa'ad bin Abi Waqqas suna ciki, su Talha na ciki, su Zubair na ciki, Ali bin Abi Talib na ciki. Bi ma'ana wannan mutane ne fa makusanta Allah, sahaban Annabi sallama, 'yan aljanna ma Annabi sallallahu ya nassanta su 'yan aljanna. Amma su sun san ba zai yi biyu su zamo khalifa ba. Cikin su shidan da aka naɗa kwamiti dole ɗaya ne zai yi. Amma ka duba yadda aka yi ta yi kafin aka iya fitar da ɗayan. Da ƙarshe aka fitar da ɗayan kuma duk suka mai mubaya a tun kafin a fito. Dukkaninsu yawunsu ɗaya suka yadda da shi aka fito. Sun san zaɓin Allah ne ba zaɓinsu ba ne. Don kowa ya shiga wurin ne da tunanin ta yi shi ne ta yi wani shi ne. To kenan haka za a samu masu son shugabanci, amma dole ɗaya ne rak. To in al'umma ba ta yadda da haƙuri ƙarƙashin shugabancin duk wanda Allah ya zaɓa ba, ya za a yi ta rayu? Sai mu koma kaban dabbobi kenan. Dole ne mu yi haƙuri. Duk wanda aka zaɓa shine zaɓin Allah, sai mu yi haƙuri kawai. To haka nan mu'amalar malami yake da siyasa, amma ba wai dumu-dumu da shi ake kullawa ake kwanciya ba. Wannan ba haka nan koyarwar take ba, amma zai karantar da su yadda ya kamata sunna ta koyar, yadda ya kamata a yi ga shari'a ga abin da ta ce. Saboda shari'a na da ta cewa a cikin sha'anin shugabanci. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya tafi, amma a gurguje Malam Sa'adi yake ce mana yaquluna li taharifihim wama yaktubun, saboda taharifin da suka yi suka zame malaman nan daga kan gaskiya da abin da suke rubutawa na rashin gaskiya da sunan Allah, sai su ce hadha min indillah, wannan maganar ai haka Allah ya ce, eh ranka shi daɗe, haka Allah ya ce, haka Allah yake so, haka Allah ya ce, eh tunda shi bai iya karatu ba, ba zai iya ganewa ba, kuma kai ka ce haka Allah ya ce, kuma kai ne ake gani wakili na mai addinin nan na Allah, sai su gaskata hadha min indillah wa hadha fihi izharul batil. Wannan abin da malamin nan yayi akwai nuna banna, banna ya bayyana akan daidai, wa katmul haq, da ɓoye gaskiya, ya ke faɗi gaskiya sai ya nuna abin da ba daidai ba. Wa inna ma fa'alu zalika ma ilmihim, da gangan suka yi domin sun sani, sun san ba daidai ba ne, amma suka yi haka kuma me yasa? Liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su sami yan kwabo daga wannan yallaɓai din, dan a ba su kuɗi, shi yasa suka yi haka. Wannan ya sha faruwa fa, ya sha faruwa. In na tsaya ba mu wannan labaran ba su da iyaka ne, mu ba su kawai mu ci gaba. Jesus ce har da cewa in ba mu haka ba ai ba zai ba da komai ba, in ba mu haka ba ba zai ba da komai ba. Ka zama da kanka kaskantacce, kai da Allah ya ɗaga ka ya baka ilimin sanin addini, sai kuma ka zo ka kaskantar da kanka kuma saboda abin da wasu suke yi. Ai a komai akwai nau'ika a cikin shi. In kana magana akan 'yan jarida akwai nau'ika nau'ika, akwai manya, akwai ƙanana, akwai masu ƙirƙiro labaran ƙarya da ba a yi bayan an ba su kuɗi su haɗa labaru su saki a jarida ko su saki a TV ko su saki wani abu. Akwai kuma wanda ba sa siyuwa, za su tsaya ne su faɗi abin da ya faru kawai. In kana maganar likitoci akwai na ƙwarai tsayayyu da suka san abin da suke yi, akwai kuma wanda suke 'yan bani na iya kawai, za su yi maka shirme, ba su bin dokokin aikin, ba su kaza, ya aka yi ma aka ba su wannan shahadan ma oho. In kana kowane na irin jinsi ko nau'i na mutane kake magana, akwai mutane kala-kala. Haka malamai ma, in kana maganan malamai kala-kala ne. Dan wani yake cewa ka samu malamai kaɗan ba su na goro su yi addu'a. Wani yake jiyar da ni wani sauti mako da ya wuce, na ce wato shi malami kawai haka ake ganin shi kenan a ido, kawai ba shi na goro ya addu'a. Hai malami aikin shi ya fi ƙarfin wannan. Ai Shi ne yake irshadin duniyan gaba ɗaya. Duk annabawa in sun zo suna samu da shugabanni a kansu, da malamai masana dokokin addini wanda yake kafin su a kansu, da tsofaffi masu shekaru, dattawa a unguwa da sauransu, duka a kansu. Suna samun dukkanin nau'ikan mutane. Amma a hakan suna 'yan shekara 40 ko ƙasa da haka, yadda Allah ya so, za su yi ta wa'azi, suna gaya wa shugabannin da masu kuɗin da alƙalan da su malaman da ma kowane irin nau'in mutum cewa ga abin da Allah yake so da ku, ku yi wannan abin ku tsira, in kun ƙi akwai azaba, ku yi ku tsira. Haka nan suke haƙuri. Wasu annabawan a ƙaryata su, wasu a kashe su, wasu a sa su a kurkuku, wasu a gaskata su, wasu a yaƙe su. Haka nan yake faruwa. Don haka haka nan za ka yi haƙuri kai ma da ka ɗauko irin wannan hanya. Yadda tarihi yake haka zai faru da kai. Yadda tarihi ya riƙe su haka zai riƙe ka. Amma fa sai kai haƙuri. Amma a'a, bari mu yi ta hirafi, bari mu biye musu saboda kaza kaza, ai to kaza shikenan, sai a ce a wannan namu ne, a baka bandir ɗaya, bandir ɗaya, kwana ɗaya ka cinye ta, ka mance ka cinye. Shi ka wancan ɗin da ya tsaya yake ganin shi fitinanne, shi ne yake da kima. Kullum gurinsu shi, kai ku an gama da kai, kifi ne an kamo an sa a kwando. Malam, a fito a gaya wa mutane su yi kaza. To Allah gafarta malam, to ranka shi daɗe, to ranka shi daɗe. Kaji mutumin da ba zai iya karanta ma alif zuwa ya ba, shi ne zai riƙa baka umarni, kai da kake riƙe da Alkurani da sunna, zai baka umarni, kai kuma sai ka karɓa. Ba fa shugaba ba ne, ba komai ba, a'a, saboda abin da yake hannun shi sai ka bi. Sai a so a faɗa, jama'a ku ne ba kwa ganewa, ai kaza ne, ai kun san ba wata doka da ba mata kwaskwarima ba addinin nan, har la ilaha illallah an mata kwaskwarima. Sai a ce akwai ƙaulani, mas'ala ce khilafiyya, kun zo kuna shaddadawa, mas'ala ce ma khilafiyya. Wannan bankaurarren zance ne. In abu ya zamo an yi saɓani, to shikenan sai a daina faɗin daidai. Ai ko an yi saɓani, daidai na nan ƙwara ɗaya, in ce Imam Malik ma, al-Imam Malik ya faɗi haka, mal haqqu illa wahidun, ko al haqqu la yata'addadu. To wannan dai yau karatun ya kai mu kan malamai, sai a yi haƙuri, har karatu yake zai bi ta kan kowa, ta kan kowa zai bi, har shi mai magana har mai sauraro, kowa da kowa. Saboda shi inna Allah la yastahayi. Don haka kaga sai a ci gaba da haƙuri. Allah shi ne duna da shi suke yin farautar mutane. In waɗansu ra'ayoyi ne suka ɗauka sun zama da shi, shi ne suke farautar mutane da shi. In wasu jama'a ne suka kafa, sai su zo su ce kaga muna da jama'a nan, jama'a mu sun yi rabin miliyan, muna da jama'a a jiha kaza, muna jama'a kaza kaza, muna a zo a nuna musu hotuna hotuna, duk waɗannan mutane na ne, duk waɗannan mutane na ne, ai ni ne shugaban ƙungiyar, duka ga sunan. Kai ka kafa abinka ko a kafa muku, sai ku zo kuna yastaduna bihi, da shi suke yin farautar mutane. Domin me? A ba su kuɗi. Tunda ina da mutane da yawa, ka bani ɗan kaɗan, har za ka bani da yawa ne kenan, su ma su samu. Kuma yawanci duka za ka ji rikicin da ake, in an ba su ba sa samu. Wani lokaci a ƙofar gidan inda aka ba su ake ja musu riga. Malam, ba inda za ka sai ka ba mu a nan, a ku zo mu je can mu raba. Wannan fa ya faru ne ba, ya faru ne, sai ka ba mu a nan. Haka nan za ka ga ana ta rikici. To malami ba a so ya shiga wannan al'amari. Dole ne ya zamo mai mutunci da kamewa, ya zamo shi ya san abin da yake riƙe da shi babba ne, saƙo ne a matsayin uba ga 'ya'ya. Ba za ka zamo a cikin 'ya'yanka ka je kana zubar da girmanka akan ɗaya, sauran na jin haushinka saboda wancan yana da shi, wancan bai da shi ba. Kai uba kana nan a ubanka, ko sarki shugaba kana nan mai shugabantar mutanenka, ba za ka je ka faɗi ka zubar da girmanka ba. To haka malami yake so ya zamo, dan yana riƙe da gaskiya, mai shiryar da mutane, ba zai iya je ya faɗa cikin wannan ƙazantan ba.
To shine malam yake cewa.